Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau dai insha Allahu za mu yi muku bayani ne akan wani site wanda mun yi bincike mun tabbatar da cewa eh, tabbas suna biya. Yanzu za mu shiga mu yi rijista, mu nuna muku yadda ake yin rijista, sannan mu nuna muku yadda kowa zai yi active ɗin miner ɗinsa, sannan kuma da ya kai minimum withdraw za ka yi withdraw ɗin abunka. Kullum ana samun $1 ne, kuma ba sai ka yi deposit ba. Yanzu bara mu shiga zuwa cikin site ɗin. Yawwa, yanzu za mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, kamar yadda kuke gani yana yin loading yanzu haka, sai mu ɗan yi haƙuri ya buɗe saboda muna da matsalar network ne. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka ya buɗe mana fuskar da za mu yi rijista. Nan gun za ka sa set username, mu fara mu sa kamar mu sa BKC, mu sa BKC online. Ba mu sa BKC online. Yawwa, gun email ɗin nan kuma za ka saka email ɗinka ne. Mu fara mu yi amfani da wani email. Yawwa, kamar yadda kuke gani na saka wani email ɗinmu. Yawwa, idan ka sa Gmail ɗinka a nan, za ka taɓa get code ɗin nan ne. Idan ka taɓa get code, za su tura maka saƙo a Gmail ɗinka. Idan suka tura maka saƙo a Gmail ɗinka, za ka shiga cikin email ɗinka ne, ka ɗauko wannan code ɗin, sai ka saka shi a nan. Misali za mu yi muku, mu fara kawai mu yi amfani da wannan code ɗin. Yawwa, sai nan gun gurin login password, sai ka zaɓi password ɗinka sai ka saka. Mu kuma mu gwada muku da wannan. Yawwa, nan ma sai ka confirming ɗin password ɗin. Yawwa, sai nan gurin invitation code ne, shi kuma ba sai mutum ya taɓa ba. Kawai za ka taɓa register ne, da ka taɓa register direct zai wuce maka zuwa cikin account ɗinka. Yanzu saboda mu mun riga da mun yi register, ba zai yiwu a ce mu sake yin wata register ba. Yanzu za mu je mu shiga cikin account ɗinmu ne. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu mun saka detail ɗinmu na account ɗinmu. Yanzu za mu shiga direct mu nuna muku yadda mutum zai yi active ɗin miner ɗinsa da kuma yadda mutum zai withdraw. Yawwa, yanzu ya nuna mana login success. Yawwa, an yi nuno maka nan gun, sai ka taɓa cancel ɗin nan. Yawwa, zai nuno maka fuska kamar haka. To da ya nuno maka fuska kamar haka, za ka taɓa asset ɗin nan. Gun asset ɗin nan za ka taɓa shi. Yawwa, bara mu jira ya ɗan buɗe. Daidai nan gurin asset ɗin nan mutum zai taɓa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, mu yanzu haka muna da 2.4 USDT, kuma da zarar ya kai minimum withdraw, mutum zai iya yin withdraw ɗin abunsa. Kullum suna ba da dala ɗaya ne, kuma da ka yi kwana 4 za ka cire dala 4 lafiya ƙalau ba tare da ka samu matsala ba. Nan gun shine idan kana so ka withdraw, nan gurin withdraw ɗin nan shi za ka taɓa. Amma dai bara mu je mu nuna muku yadda za ku yi active ɗin miner kullum da kullum. Yawwa, za ka taɓa gurin nan, daidai nan gun gurin tsakiyar nan shi za ka taɓa. Yawwa, idan ka taɓa zai buɗe maka kamar nan ne. Mu da ya kashe mun taɓa mining, mun yi mining yau, ɗazun nan ma muka yi, shi yasa yanzu Za ku ga yana yin mining. Gashi nan, nan gun ya ce yana yin mining. Gashi ya ce output countdown, gashi nan 23 da 23 hours and 35 minutes and 50 seconds. Yawwa, nan gurin kuma kun ga sun ce mining once a day, the income about 1.105 USDT. Kuma wannan guarantee ne yana fita. Yanzu idan kullum zaka na zuwa nan gun kana taɓawa daidai nan gun, gurin mining ɗin nan, nan zaka zo ka taɓa. Da zarar ka taɓa, to zai fara yin mining da sauri. Kuma kullum zaka samu $1 har da ɗan kayi ma. Idan ya kai $4 ne zaka iya yin withdraw. Yawwa, nan gurin in ka zo ka taɓa home ɗin nan kuma, muna da ɗan matsalar network, sai mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani ya buɗe mana home. Yawwa, idan ya buɗe mana gurin home ɗin nan, yanzu gashi nan dai level 2 primary mining machine. Idan ka saka, gashi nan dai tsarin abubuwan nasu yadda yake, za ka iya yin recharging. Gashi nan nan gun idan ka sa $219, kullum za ka na samun 4.48 tsawon kwana 90. Amma ba fa sai ka yi deposit ba, mu ba mu ce mutum ya yi deposit ba, amma idan kana da ra'ayi za ka iya yin deposit. Idan kana so ka yi deposit, za ka taɓa recharge ɗin nan ne. Yawwa, ga nan abin da suka baka, wannan wallet address ɗin za ka taɓa copy. Idan ka taɓa copy zai nuna maka copy. To daga nan sai ka je ka turo musu USDT. Kuma USDT ɗin fa TRC20 ce, TRC20 mutum zai turo, kuma da shi za ka withdraw TRC20 ɗin. Amma mutum ba sai ya yi deposit ba a wannan site ɗin. Ko da a ce mutum bai yi deposit ba, insha Allahu za a samu alkhairi sosai. Sannan kuma idan kana so ka yi withdraw naka ka kai kwana 4, kullum kana zuwa ka taɓa. Ta yadda za ka gane naka ya kai, to za ka taɓa gurin daidai inda aka saka asset ɗin nan, gun asset ɗin nan. To nan za ka taɓa. Idan ka taɓa gun asset ɗin nan, za ka ɗan jira shi ya buɗe kaɗan. Yawwa, in ya buɗe, in dai har ka kalli daidai nan gun ya sa maka $4, to insha Allahu za ka yi withdraw ɗin abunka, kuma zai shiga cikin account ɗinka da yardar Allahu. Yawwa, sai ka taɓa daidai gurin withdraw ɗin nan, nan gun da aka sa withdraw ɗin nan. Yawwa, idan ka taɓa daidai gurin withdraw, gashi nan zaka please enter the withdrawal quantity, zaka saka dama USDT ne. Nan gurin kuma, wannan gurin kuma zaka saka wallet address na USDT ɗinka TRC20 zaka saka. Idan ka saka shi kenan zai wuce. Nan gurin kuma idan ka saka email ɗinka, to sai ka taɓa wajen get code ɗin nan. Idan ka taɓa gun get code ɗin nan, to za su tura maka code a email ɗinka, sai ka je ka ɗauko shi. Amma nan gun ba ma sai ka saka email ɗin ba, ga nan email ɗinka a nan gun, nan gun daidai nan gun tsakiyar nan, ga nan email ɗinka. Get code ɗin nan kawai za ka taɓa. Za su tura maka code ne a email ɗinka saboda a tabbatar da cewa eh, kai ne ko ba kai ba ne za ka withdraw ɗin. To idan ka taɓa nan gun kuma, please enter the transaction password. Idan ka seta, to in baka seta ba kuma za ka taɓa set up ɗin nan. To a nan ne za ka seta transaction password ɗinka, za ka saka abin da ranka yake so a nan gurin. To idan ka zo ka yin withdraw, wannan password ɗin da ka saka a nan shi za ka na sakawa. Yawwa, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like, sannan kuma da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa da yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.